أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da abin da ya shafi lafiyar jikunanmu. Ga masu neman ƙarin bayani akan abin da muke, za su tuntuɓe mu a lambar da muke bayarwa ta WhatsApp ko ta kira kai tsaye idan damar hakan ya ba da. A tambayoyi ne suke ta ƙara ƙaruwa. Ai afuwan, saboda ina ta fama da mura. A kan abin da ya shafi istimna'i, istimna, wato wasa da gaba, wato har mutum ya biya ma kansa buƙata. So na yi bayanai dai da dama akan al'amarin, to amma abubuwan da suke haifarwa da maganin shi da duka dai duk na yi wannan bayanin. Sakamakon shi istimna'in din mafi yawa kaso 100, wato za ka ga sama da kaso 75 maza suka fi. To za ka ga shi yasa na fi faɗaɗa magana akan abin da ya shafi maza. So mata sun ta tambaya, mata sun ta tambaya. So ga nasu. Idan mace ta tsinci kanta ita ma tana wasa da al'aurarta har ta biya ma kanta buƙata, to dama na gaya muku tun a baya za ta haɗu da wasu matsaloli manya-manya, musamman guda uku. Da farko, za ta samu wato ƙaiƙayi a gabanta, ko ba ta da infection ko ba ta da sanyi, za ta riƙa jin gabanta yana ƙaiƙayi. Na biyu, za ta samu buɗewa a gabanta, domin ba a san da me ma take istimna'in ba, domin su istimna'in mata ba irin na maza ba ne. Shi na namiji da hannun shi yake, su kuma mata wasu suna yi da hannu, wasu kuma abin da suke sawa ma ya fi gaban namiji a jikinsu, wasu roba suke sawa, ya danganta. To wannan za ta samu buɗewa a gabanta. Sannan na huɗu, za ta samu wato dakushewar ƙwaƙwalwa da tunani. Za ku ganta ga ta nan kamar wata garau-garau haka, za ku ganta irin ba natsuwa. Duk da ta tuba ta bari kuma ko za ta yi aure ko ta yi auren amma abun yana damunta, shine na gaya muku babu wani abu da zan ba ku wanda ya wuce wannan abun da zan faɗa. Ku buɗe kunnen ku ji, na sha ba ku shi. Abu ne ɗan kaɗan sai aiki da dama. Na ce muku za ku samu bagaruwa, bagaruwa, za ku samu lalle, dukkan sunan da na faɗa. Shi lallen ba a samu gari ba, ana iya amfani da ganyen busasshe. Sai ki ɗan ɗiba, sai ki zuba a ruwa, sai ki ɗibi bagaruwa ita ma ki zuba a ruwa, sai ki dafa ta ta tafasa. In ya tafasa sai ki sauke ki tace, sai ki ɗan ɗibi gishiri kaɗan, sai ki barbaɗa, sai ki riƙa zama a ciki. Akwai wanda suka ce ba sa iya zama a ciki, inda suke babu abin da za su iya zuba ruwa su zauna saboda yanayi. To waɗannan za su riƙa yin tsarki da shi, za su riƙa yin kullum su mai da shi abin tsarkinsu. To duk yadda kike wasa da gabanki har kike kawowa, in Allah yadda zai taimaka miki matuƙa gaya wajen rashin ƙaiƙayin gaba da kuma tusar gaba ma na ciki da kuma buɗewar gaba da wannan doshewar ƙwaƙwalwa da rashin tunani. Sannan abu na biyu, na maza da na ba su na ce za su yi amfani da shi, to ke ma za ki yi amfani da shi. Ya za ku yi amfani da shi? Kuma menene na mazan wanda na ce za ku yi amfani da shi? Abubuwa ne guda uku, mai ne guda uku. Akwai man na'ana, akwai man kanumfari, akwai man zaitun. Ku saurare ni da kyau wajen haɗawa. Za a ɗibi man zaitun cokali 3 babba na cin abinci, sai a zuba a wata kwalba daban. A ɗibi man na'ana kwata na ƙaramin cokali, kwata na ƙaramin cokali, a zuba a cikin man zaitun. A ɗibi man kanumfari shi ma kwata na ƙaramin cokali, ba babban cokali ba, sai a zuba a cikin wancan mai zaitun cokali, sai a juya. Sai ki samu auduga ki riƙa dangwala kullum, musamman a ce in kin yi wannan na ruwa, sai ki riƙa dangwala kina goggoge gaban ki da shi. Khalas, insha Allahu rabbi, duk yadda kike ji a jikinki za ki samu sauƙi, za ki daina jin ƙaiƙayi, gabanki kuma zai dawo yadda yake. Ina fatar wannan bayanin da ne a taƙaice ya gamsar da dukkanin tambayoyin da kuke. Allah shi datar da mu. Kar a manta da subscribe da share da comment. Ina muku fatan alkhairi. Ma'assalam.